Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ina ma fatan alkhairi. Sannan ka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tana kawo maka ne labarai na dandalin fagen ƙwallon ƙafa. Yau ma mun zo ma da labaran namu ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu tsunduma cikin labaran ne kawai, inda za ka ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Thuram, wanda yake murza leda a ƙungiyar Inter Milan, suna yin celebration na iri ɗaya idan sun ci ƙwallo, ma'ana suna ɗora tafukan hannayensu akan kumatunsu suna nuna idanunsu. Alamun dai suna nuna cewa "Keep crying", ma'ana dai maƙiya ku ci gaba da kuka, yanzu muka fara abin da ya kamata. Wannan kenan. A ɓangaren ɗaya sansanin kuma za ka cewa ɗan wasa Carney Chukwuemeka ta tabbata ya koma ƙungiyar Borussia Dortmund, ya bar ƙungiyar Chelsea akan free transfer. Har ila yau a sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid, game da ɗan wasa Kylian Mbappe, za ka ji cewa wani abin takaici mai girma ya faru, wanda 'yan wasa ko kuma in ce magoya baya sun yi wa ɗan wasa Kylian Mbappe da ɗan wasa Vinicius Jr cin zarafi na wariyar launin fata da Turanci ake kira racism. Rahoton jaridar Diario AS ya bayyana cewa wasu masu kallon bal ne su biyu, wato wanda suka zo kallon bal, suka dinga yin yanayin kwaikwayon biri a kansu yayin da suke taka leda. Wani abin kunya ne kuma abin rashin mutunci da kuma abin takaici ƙwarai a harkar ƙwallon ƙafa. Wannan lamari ya sake nuna cewa har yanzu ana fama da matsalar racism a wannan ƙwallon ƙafa, duk da irin yaƙi da FIFA da take yi da wannan ƙungiyoyi masu wannan harka ta racism, wato masu nuna wariyar launin fata. Abin baƙin ciki na ganin manyan 'yan wasa masu daraja irin su Mbappe da Vinicius na ci gaba da fuskantar irin wannan ƙalubale a ƙasar Turai. Tabbas wannan ba ƙaramin ci baya bane ba da kuma nuna ƙyama da wa'annan mutanen suke yi wa baƙaƙen fata. Wannan abu ya haifar da martani mai zafi daga masoya da mazarta, suna kira ga hukunci mai tsanani akan waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a ta nuna racism a yayin da ake tsaka da murza ƙwallon ƙafa. Har yanzu a wannan sansani na ƙungiyar Real Madrid, za ka ji cewa an tabbatar da cewa maganar transfer ta Vitinha zuwa wannan ƙungiya ta Real Madrid ba zai taɓa faruwa ba, kamar yadda ake yaɗawa a kafafen yaɗa labarai. Shahararren mai bayar da rahotanni, wato cikakken ɗan jaridan nan Fabrizio Romano, ya bayyana a fili cewa dukkan wannan jita-jitar ƙarya ce gaba ɗayanta. Ya ƙara da cewa babu wani release clause, wato sharaɗi na musamman na kwantaragi da zai ba da damar siyar da wannan ɗan wasan yanzu a yarjejeniyar Vitinha da PSG. Wannan na nufin cewa Real Madrid ko wata ƙungiya ba za su iya ɗaukar shi da sauƙi ba ba tare da tattaunawa da ɗan wasan ko kuma PSG ba. Ma'ana dai duk maganganun da ake yaɗawa game da yiwuwar Vitinha ya bar Paris Saint-Germain zuwa Santiago Bernabeu ba gaskiya bane ba, kuma har yanzu Vitinha ɗan wasa ne na PSG cikakke kuma mai cikakken iko a wannan ƙungiya ta PSG. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya tana ci gaba da matsa lamba ga ƙungiyar Chelsea domin samun damar ɗaukar ɗan wasa Nicolas Jackson a matsayin loan tare da kuma zaɓin siye a nan gaba, wato idan ya zo ya burge sai ya yi abin da ya kamata. Rahotanni sun tabbatar da cewa tuni tattaunawa daga ƙungiya zuwa ƙungiya ta fara gudana, alamu kuma sun nuna cewa Bayern Munich a shirye suke kuma suna da niyyar ɗaukar wannan ɗan wasa. Wannan na nuna cewa Bayern Munich suna neman ƙarfafa tawagarsu a gaba, musamman ganin yadda suka fuskanci ƙalubale wajen samun ɗan wasa mai iya cin ƙwallaye akai-akai a kakar baya. Ɗan wasa Nicolas Jackson kuwa, wanda ya fito da ƙwarewarsa a Chelsea duk da ƙarancin shekaru, na iya zama ɗan wasan da zai maye gurbin da suke buƙata. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya ta cimma yarjejeniya ta sirri da ɗan wasa Piero Hincapie. Ɗan wasa Hincapie ya amince da shirin Arsenal tare da tsawaita kwantaraginsa na dogon lokaci, sai dai yanzu ana jiran ƙungiyoyi biyu su cimma matsaya kan kuɗin ciniki. A gefe guda kuma, ɗan wasa Jakub Kiwior na dab da barin Arsenal domin komawa FC Porto kan yarjejeniyar aro mai ɗaukar kuɗi Euro miliyan 26, wacce ke ɗauke da sharaɗin tilas na siye nan gaba, ma'ana in dai sun ari wannan ɗan wasa sai sun siye shi. Tuni Porto ta gabatar da tayin hukuma a kan teburi ita ma. Arsenal kuwa za ta aika da tayin farko na aro da sharaɗin siye gaba domin ɗan wasa Hincapie a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Mai horarwa Carlo Ancelotti ya yi bayani game da dalilin da ya sa bai kira ɗan wasa Rodrygo da Neymar cikin jerin tawagar Brazil na wannan kakar ba. Yake cewa, shin lalle sai na faɗa muku dalilin da ya sa wai ban kira su ɗin bane ba? Wannan fa ba haka bane ba. Su kansu sun san manufar da ya sa ban kira su ba. Abin da ake nema a wajen su yanzu shine buga wasa akai-akai kuma su kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'ana dai yana nufin ya nuna ya yi wa ƙungiyoyinsu kara ne domin ya bar wannan 'yan wasa su ci gaba da murza leda a ƙungiyoyinsu. To kuma in mun yi la'akari da su kuma sauran 'yan wasan da ya kira fa, su kansu sun san manufar. Ya ƙara da cewa ba lalle ne in yi musu bayani kai tsaye ba, su kansu in suna son bugowa ai za su iya kira na da kansu su tambaye ni. Yake cewa ɗan wasa Rodrygo da ɗan wasa Neymar gaba ɗaya suna da lambobin waya na, ko da yaushe in suna buƙata za su iya kira na. Wannan magana ta Ancelotti ta nuna cewa kiran 'yan wasa zuwa tawagar ƙasa ya fi dogara ne akan halin da suke ciki a ƙungiyoyinsu. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa tattaunawar da ake ta ɗaukar ɗan wasa Rasmus Hojlund zuwa Napoli Ta shiga mataki na ƙarshe. Rahotanni sun tabbatar da cewa yarjejeniyar na tafiya yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali, ma'ana dai ba wata tangarɗa a maganar transfer wannan ɗan wasa zuwa wannan ƙungiya ta Napoli, amma kuma a matsayin aro tare da tilas sai sun siye shi nan gaba. Ma'ana dai idan ƙarshen kaka ya zo shekara ta 2026, bayan wannan ɗan wasa na aro, dole za su siye shi ya zama cikakken ɗan wasa. Wannan na nufin cewa wannan ɗan wasa Hojlund zai fara ne a Napoli a matsayin ɗan wasan aro, daga baya kuma dole su siye shi ya zama ɗan wasa cikakke. Ɗan wasa Dani Ceballos ya amince da komawa ƙungiyar Olympique Marseille. Tsohon ɗan wasan Real Madrid ya ce eh ga wannan tayi da aka masa a Faransa, inda zai samu damar fara sabon babi na rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Wannan na nuni da cewa Marseille ta ɗora niyyar ƙarfafa tsakiyar filinta domin ta ɗauko ɗan wasa gogagge mai ƙwarewa ƙwallon ƙafa da kuma rarrabawa cikin salo. Kamar yadda ka sani, wannan ɗan wasa a kwanakin baya shi ma ya baza capacity a ƙungiyar Real Madrid, sai dai cewa yanzu wanda suka fi shi ƙarfi sun zo wajen, da haka dole ya matsa. A dai ƙungiyar ta Real Madrid za ka cewa an tabbatar da cewa ɗan wasa Lucas Vazquez zai koma ƙungiyar Bayer Leverkusen. An kammala yarjejeniya da tsohon ɗan wasan Real Madrid wanda zai shiga Bayer Leverkusen nan take a matsayin free agent, wato ba tare da an biya kuɗin ciniki ba. An riga an kammala gwajin lafiya a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kuma kwantiraginsa zai sanya hannu a kansa ranar Talata. Wannan labari ne na musamman da ya faru. Yarjejeniya ta zama ta hukuma dai. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kuwa za ku ji cewa an samu ɗan wasa Rayo ya zama ɗan wasa na huɗu mafi ƙanƙanta da ya zura ƙwallo a gasar Premier League. Ga jerin ɗan wasan da suka fi shi ƙanƙanta. Ɗan wasa na farko wanda ya fi kowa ƙanƙanta shine James Bogan, wanda yake da shekaru 16 da kwanaki 270. Ɗan wasa na biyu James Milner, wanda yake da shekaru 16 da kuma kwanaki 356. Sai ɗan wasa Wayne Rooney, shekaru 16 da kwanaki 360. Sai kuma ɗan wasa Rayo, wanda yake da shekaru 16 da kwanaki 361. Wannan babban tarihi ne ga matashin ɗan wasan, wanda yanzu ya shiga cikin jerin manyan yara masu tasowa da suka fara haskawa a Premier League tun da wuri, ma'ana tun suna da ƙananan shekaru. A sansanin ƙungiyar ƙwafa ta Real Madrid kuwa za ku ji cewa ana sa ran ɗan wasa Dani Carvajal zai ci gaba da kasancewa a cikin first 11 na wannan ƙungiya na Real Madrid kenan na tsawon lokaci. Wannan na nuna cewa ɗan wasa Carvajal, wanda ke ɗaya daga cikin manyan 'yan baya na gefen dama a duniya, har yanzu yana da cikakken amincewa daga coach da kuma shugabannin wannan ƙungiya. Har ila yau yana nufin cewa Real Madrid na ganin ɗan wasa Carvajal a matsayin garkuwar gefen dama na dogon lokaci wanda zai ci gaba da taimakawa wajen tabbatar da ƙarfi da kuma ƙwarewa da tsaron gida mai inganci a wannan ƙungiya. Ƙungiyar Bournemouth na ci gaba da tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasa Axel Disasi daga ƙungiyar Chelsea. An riga an fara tattaunawa kai tsaye tsakanin ƙungiyoyin biyu, kuma yarjejeniyar tana gab da kammaluwa, inda ɗan wasa Disasi zai zama sabon ɗan wasan Bournemouth, musamman domin maye gurbin ɗan wasa Zabarnyi. Wannan ɗauka na nufin Bournemouth na neman ƙarfafa tsaron baya domin inganta rundunarsu a Premier League, yayin da ɗan wasa Disasi, ɗan wasa mai ƙwarewa a tsaron gida, zai kawo ƙwarewa da kuma gogewa a wannan ƙungiya. Mai sauraro, ko ka san cewa har yanzu ƙungiyar Manchester City bata daina tunanin ɗaukar ɗan wasa Rodrigo ba, musamman idan ɗan wasa Savinho ya bar wannan ƙungiya? Wannan na nufin cewa Man City na kallon Rodrigo a matsayin wani zaɓi mai ƙarfi domin cike gurbin da zai buɗe idan Savinho ya tafi. Shin mai sauraro, ko ka san cewa kulob ɗin Tottenham ya irga kuɗi ɗaiɗai har euro miliyan 70 domin ya ɗauko ɗan wasa Nico Paz daga ƙungiyar Como, amma abu ya ƙi tura domin cewa ɗan wasan da ƙungiyar sun ƙi yadda? Shahararren mai bayar da rahotanni, wato wannan ɗan jaridar Fabrizio Romano, shi ya tabbatar da haka, yake cewa ana sa ran ɗan wasan Paz zai koma ƙungiyar Real Madrid a shekara ta 2026, ma'ana dai kwantaraginsa zai ƙare a Como, zai tafi free transfer ƙungiyar Real Madrid. Wannan babban dalilin ne yasa shi ɗan wasan bai yadda ba, su ma ƙungiyar ba su yadda ba. Wannan na nuna cewa Tottenham sun yi ƙoƙari sosai na taro wannan kuɗin, amma duk ɓangarorin sun yanke shawarar cewa har yanzu fa ba lokaci ne da zai canza matsayi ba sai da wannan ɗan wasa. Nico Paz kuwa yana da shirin dogon lokaci na shiga Real Madrid, wanda ke nuna cewa Madrid na da shirin dogon lokaci a gaba, ma'ana dai suna sa ran zai zama future legend in this club. Ta tabbata ƙungiyar Real Sociedad ta ɗauki aron ɗan wasa Carlos Soler daga ƙungiyar PSG, wanda ake sa ran cewa akwai sharaɗi na siyan wannan ɗan wasa idan kwantiragin aron ya ƙare. Wannan kenan ya kai mai sauraro, a nan za mu ja aya a wannan labaran namu na yau. Muna fatan ka ji daɗin labaran, kuma za ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka shi zai baka damar samun labaran da ɗumi su. Idan kuma kai subscriber namu ne, muna fatan za ka mana like, kai muna sharing, kai comment, domin hakan shi yake ba mu dama da ƙwarin gwiwar shiga lungu-lungu, sako-sako, mu zaƙulo maka labaran ingantattu mu kawo maka.
Yanda ya kamata. Muna ma fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya ya kai mai sauraro. Ka huta lafiya. Ni ne naka mai kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu.